Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A jiya Lahadi ne fitaccen jarumin Kannywood ɗin nan, wato Adam A. Zango, ya gamu da hatsarin mota a hanyar ta zuwa Kano zuwa Kaduna. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannun mu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani rahoto dangane da hatsarin da jarumi Adam A. Zango ya a jiya akan hanyarsa ta zuwa Kano zuwa Kaduna. Inda cikin waɗanda hatsarin motar ya ritsa da su sun haɗa da ƙanin Adam A. Zangon, wato KB Zango, da kuma Oga Abdul. Inda tuni rahoton hatsarin wasu makusantan nasu suka fara wallafa labarin hatsarin, sai dai alhamdulillah. Cikin hatsarin babu wanda ya mutu ko ya ji mummunan rauni a yanda jawabin ya zo mana. Suna cikin ƙoshin lafiya. Inda muka fara cin karo da rubutun da yarinyar Zangon ta, wato Zee Zango. Inda ta ce, "Wannan babbar jarabawa ce a gare mu, Allah ya tashi kafaɗinka boss." Sannan ta ƙara wallafa wannan rubutun a shafin nata inda ta ce, "Insha Allah jikinsa da sauƙi, muna godiya da ƙaunar ku." Sai kuma darakta Saifullahi Sabzur, wanda shine daraktan Adam A. Zango, inda ya wallafa rubutu shi ma kamar haka a shafin nasa, inda ya ce, "Allah Ubangiji ya baka lafiya Adam A. Zango, Allah ya tsare gaba, Baba Ado." Inda a nan kuma ku kalli motar da Adam A. Zangon ya yi hatsarin da ita da kuma yadda ta lallome, wanda idan an ce maka wannan motar babu wanda ya rayu a cikinta ba za ka musa ba. Ga bidiyon ku kalla, muna addu'ar Allah ya kiyaye gaba.
Kusa nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A injin bai taɓu ba. Bai taɓu ba. Bai taɓu.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton da muke ɗauke da shi, muna addu'ar Allah ya ƙara kiyaye gaba, ya tashi kafaɗin ga Adam A. Zango da ku baki ɗaya. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauran mu da kuka yi.